Cibiyar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi mai suna CCADA ta yi taron wayar da kai game da illolin shaye-shaye ga al'umma da kuma hanyoyin da za a bi domin magance su. Taron da ya samu halartar Zonal Commandant na NDLEA, Profesa A.U. Junaid, tsohon shugaban masu rinjaye a Majalisar Dokoki ta Jihar Sokoto, shugaban makarantar Sahaba Academy, da masu ba gwamna shawara da dai sauransu. A wajen taron, Profesa Usman Junaid ya yi lacca game da haɗurran da shaye-shaye ke iya haifarwa.
Destroy lives, disintegrate families, and weaken the moral, social, and economic fabric of our society.
In our fight against drug problem. The latest World Drug Report from the UNODC paints a stark picture. We see the increasing complexity of drug production and trafficking, the surge in synthetic drugs like methamphetamine and fentanyl driving overdose deaths, and the devastating nexus between illicit drug trade and other organized crimes, including human trafficking, illegal mining, and banditry. These criminal networks prey on the most vulnerable, especially women and youths.
Farko dai in jinjina ma gwamnati da duk hukumomin da suke wannan yekuwa din na ganin cewa an kau da wannan babban illa da a cikin al'umma. Amma abin takaici shine a kullum mun ka taru, a surutu kawai muke ta yi. Mu yi ta magana, mu yi ta magana, mu yi ta magana. Kamar yadda Bature yake cewa, "But we don't seem to be walking the talk." Mu yi ta surutu, mu yi ta surutu, amma babu aiki a kai aikace. Hukumomi suna iya bakin ƙoƙarinsu. Babban abu ya rataya ga al'umma. Kamar yadda taken wannan abin ya ce, "Evidence is clear. Invest in what? Invest in prevention." Now, an ce evidence is clear, wannan kowa ya tabbatar da haka. We don't need any statistics. Ba mu buƙatar wai a ce mana muna da mutum 100 kaza da suke shaye-shaye, ko muna da mutum dubu kaza a Sokoto ko a Katsina ko a ina ne. Duk wanda a mahaluki raye yanzu ya san cewa harkar illar shaye-shaye ta shafe shi.
We are all aware of the problem of drug abuse in Nigeria today, which is alarming and therefore become a matter of concern to all state governments in this country, particularly our state, Sokoto State. The consequences of drug abuse are so numerous, which this gathering may not allow us time to talk on each one of them.
Taron ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar CCADA, Alhaji Abdulrazak Shehu. Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.